Na shiga sauyin rayuwa, na fada damuwa. Zuciya raɗaɗi take min, na ga canjin rayuwa. Duniya ta makar waina, na sama ya koma ƙasa zauna. Na gano yanayi da idona, wai mai ke faruwa? Rabbana kawo mini mafita, yanzu kai ne gatana. Agaza kai min afuwa, ka cire ni a damuwa. Yanzu ba wani mai mini gata, yan uwana na ta tsanata. Rayuwata ta ɗimauta, taimakon ka nake nema, ka cire ni cikin kunci. Sauyin rayuwa.
Allah ya raya ka.
Amin dan rabbi.
Rayuwa irin ta addinin musulunci, yadda aka haife ka a cikin musulunci, Allah ya sa ka girma ka mutu a cikin musulunci.
Amin dan rabbi.
Na yi farin ciki da ganin ka abbana. Allah ya raya min kai.
Mai gidan kenan har ka sa masa suna ne?
Tintini. Wannan ai babana kenan.
To yayi kyau. Allah ya raya ka.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Wato Madiya, kin san wani abu ne? Sai yanzu fa na samu nutsuwa. Sai yanzu na ji bani da wata matsala. Tunda Allah ya sa kika sauka lafiya. Wallahi abin ba ƙaramin daɗi ya yi min ba. Saboda gabana na ta faɗuwa kafin ki sauka nan. Ina tunanin ya abubuwan za su kasance.
Ai abin ba a cewa komai sai hamdala. Ka cika shan nono, ka cika shan nono.
Na'am. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru kake ta salati haka mai gida?
A ina ne?
Menene ya faru?
Wannan sauyin rayuwa ne.
Me ya faru mai gida ka yi mun ba?
Umar ne wai sun yi accident kuma ya rasu. Ina zuwa, bari je asibitin gida yaron nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A kasancewar gidan nan ya riga ya zama na magada, shine aka yi ittifaki ya dace a zo a kulle gidan tunda za a yi rabon gado, shi yasa muka zo mu sanar da ku. Yanzu yanzun nan za ku kwashe kayan ku. Lulu?
Yanzu yanzu fa ka ce fa.
Eh, yanzu yanzun nan ka san kasancewar gida ya riga ya zama na magada. Za ku iya kwashe kayan ku.
Amma yalla bai, ba za a ɗan ɗaga mana ƙafa ba?
To, abin da aka umarce mu yanzu yanzu ne.
Mai gida ya aka yi?
Wai maganan gidan nan ne. Masu gidan suka ce suna son gidansu, wai mu tashi kuma yanzu yanzu nan.
Wannan sauyin rayuwa ne.
A Lulu, in sun gama kwaso ko matsinsu sai ka girke ƙofar ko? Yawwa.
Sauri nake ba.
Mai gida, akwai fidin boto da hulan yaron nan, bari in ɗauko.
Wani budurwar yaron nan naki wace iri ce ne, baka ce ko fara?
Salamu alaikum.
Ai duk abin da nake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti? Oh my God!
Mutu, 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 mutu. Za ki zauna ko kuwa?
Ina ne Umma?
Ban san inda ni ba.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Ke idan na kuma ganin ki kina shige musu bai da ke ki. Yanda wato kai ƙoƙari ka kashe mahaifinka a cikin gidan nan ko? Shine wato ni ma ka lallaɓo ka zo za ka kashe ni. To ƙarya ne baka isa ba. Ba shakka.
Umma ki haƙuri.
Ne? Ba zan ba. Tsintacciyar mage.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Kuje, kuje din. Sai me? Haka kawai? Ka lallaɓo ni ma za a kashe ni. To ƙarya ne ba a isa ba. Ladidi! Ladidi! Ko ina ta shiga ko? Ladidi! Ya kira ki. Ana kira ɗan asali. Ni kaki gurina. Ba na so ka fito guri. Fito ni guri. Ba na so.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Gidan nan na nemi ɗan nan wai ko ina ta shige ni. Oh, Ladingo. Sannu. Kin dawo ne? Ashe ashe ruwa. Oho, ban sani ba ina nan ina ta kwalla mai miki kira a cikin gida sai wannan takarar matsiya ta kamo hanya ta zo mini. Ko me take nema a guri na oho? Ana magana ɗan asali ana kiran ki yaushe ne za ta wani kamo ta zo mini. Ko menene take nema a guri na oho? Ke? Kar ki kuma, ki kiyaye ni.
Kare da dama na zo ne ina so zan yi amfani da gonanmu, da na je sai na ga an kewaye rabin gonar. To shi ne nake tambayar maƙocinmu yaya aka yi haka, sai yake gaya min in taho in same ka za ka min bayanin duk abin da yake faruwa.
Hakika Salim, ka yi dogon tunani. Bayan tafiyar ka mahaifinka ya shiga damuwa, shine sai mun da gonan nan. Kuma mahaifiyarka da ita ce shaida. A halin da ake ciki yanzu, na sayi gonan nan na biya lakadan.
Haka yake, haƙƙo babu ja.
Salim, ai baka da matsala, amma sai dai da sharaɗi in kuma ka yadda.
Ita dai ramin mugunta in za ka gina ta gina ta gajere kare da ta yi faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya shi kenan, ba yadda za a yi a same su shi kenan.
Ai Yusuf, kawai sai dai fa addu'a, amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na buga na buga na nemi su ba yadda na ba, abin ya gagara.
To kuma yaya sai ka tare ka dawo ƙauye kana ta shan wahala kana noma, gashi ba sha ba kai da irin wannan wahalar ba.
Ban da kai Yusuf, ya zan yi? Bayan da ban buga ba, na buga na buga ko zan samu wani abin da zan iya yi, amma abin ya gagara. I have no option, dole sai dai in dawo rungumi noma, tunda shi muka gada kaka da kakanni.
Ha, yaya ba za a yi haka ba. In zan koma Lagos, ya kamata ka shirya kai da matarka domin in wuce da kai ku je in sama maka aiki daidai da wanda ka ƙware da shi.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Yaya, ya kai shiru?
To, ba na dai kina ka ba, amma abin da zan gaya maka shine ka dai shawarci baba tukuna. Abin da ta ce a yi, walillahi alhamdu, sai a yi haka.
Zan same ta.
Mu shuka alkhairi domin mu girbe alkhairi.
Ni dai a iya sani na, mai gidana ya je wajen mai unguwa ya ranci kuɗi ya sai taki. Kuma Allah da girman shi har ya koma ga Ubangiji bai mai da wannan kuɗi ba. Shi kuma mai unguwa ya ce ya riƙe gonar shi a maimakon wannan kuɗi. Don haka har yanzu ina gani gona tana nan a mazaunanta na magada. Inda har an riga an biya mai unguwa kuɗin shi.
Ke Dalu, saurin idan yayi yawa. Na sai gona a wajen mijinki. Waje ta shaida.
Ai kuɗin da ka
To idan har dai ni ce shaida, tsakaninka dawa.
Mai anguwa, ya kamata ka tsaya ka duba maganar baiwar Allah nan, tana da hanzari.
Ji tsoron Allah.
Allah ya gafarta malam, sai a bari kenan a cuce shi, a fa duba, Allah ya gafarta malam.
Malam, ba abin da na kawo kai ba kenan. Ka ja bakin kai shiru kawai ka saurara.
Sai gashi kuma ya dawo min da cewar wani lokaci ya zo yana gaya min cewar mai unguwa ya cinye gonar shi a maimakon kuɗin shi.
Delu, ki kalli ido na ina mai anguwa ki ce min wai za ki tsere a bainar jama'a sai na fara shaida. Mudi.
Na'am yalla bai.
Zo mu tafi.
Mu shuka alkhairi domin mu girbe alkhairi.
Gona na saya na riƙe ga wanda zai karɓa mu.
Rabu da shi, rabu da su, ba wanka.
Mudi, zo mu tafi.
Mu shuka alkhairi domin mu girbe alkhairi.
Ka ji san mugunta.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Washin matukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata, ni ba zan iya ba.
Talakawa zan wa.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar.
Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi.
Ka ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada, ni na samu riba, ke kuma ki daga hankalinki.
Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye.
Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Lauje da naɗi.
Ina so ka zama garkuwa a rayuwata.
Ke munafuka ce!
Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku. Ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su.
Ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani ɓangare na jikina.
Mai ciwo daban, mai shan magani daban.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji.
Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka.
Ya Allah.
Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Ladidi? Na? Wallahi ina bakin cikin rabon da zan yi da ke. Ba don komai ba saboda shauƙin da muka yi cikin ƙanƙanin lokaci da Allah ya haɗa mu. Ban fahimce ki ba, tashi ya ku yi? Babanki ne ya ce za mu koma Lagos da zama. Ya Yusuf ya sama masa abin yi a can kuma za mu zauna tare da shi. Kai, alhamdulillah. Amma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Wala ai abin farin ciki ne. To ma shi ne kuma abin da ke da ciki, ai abin farin ciki ne zan haɗu da ke. A'a wallahi shi kenan za ka ga mutanen Lagos.
Ai ƙarya ne. Ai ba ku isa ba. Ba wani zancen tafiya Lagos. Allah sai America ma zai kai ku. Ya kai ku. Ya? Wato yanda aka koro ku daga birni shine kuka dawo mana nan kawai kuke neman ku bi shi Lagos ɗin. Ku je ku jana mai jaraba da masifa da kuke yawo da ita ko? Shi ma a kore shi a gun aikin shi. To in gaya miki ƙarya ne ba ku isa ba. Kuma shi ma Yusuf ɗin zai dawo same ni a cikin gidan nan. Da ni kuke magana. Na ji labarin an ce kana ƙoƙarin ka ɗauki waɗancan matsiyatan ka kai su Lagos ko? To kar ka yadda ka soma. Ko baka ji ba? Idan dai har ni na haife ka, na shayar da kai, na kuma rene ka ko? To kar ka yadda, kar ka soma. In ko ba haka ba, ina so in sanar da kai. Allah ya isa kawai zan maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Umma, me yasa ki haka?
To idan baka sani baka saurara kai. Shine dai sanadin mutuwar mahaifinka.
What?
Ashe kai baka da mutunci, baka da tausayi. Daga yau sai yau taimako tsakaya da kai babu.
Yusuf, wani abu ka sha? Me kira maka? Ni kake furta ma irin waɗannan munanan kalamai?
Umma ta gaya min komai da komai.
Kai dakata. Ka san irin maganar da kake gaya min. Ka san me yake fitowa daga bakinka.
Nace an gama, an gaya maka. Daga yau sai yau kar ka ƙara misalta ni a matsayin ɗan uwanka.
Lallai sauyin rayuwa kaddara kuma na karɓa.
Waye mijinki? Allah ki bani da Allah gafara. Daga yau shine ka ƙara kiran suna a gidan nan. Kuna wani mijinki.
To ki bari kuka, wannan sauyin rayuwa ne. Yanzu na gane rayuwa ba ta da tabbas, lallai sauyin rayuwa kaddara kuma na karɓa.
Salamu alaikum.
Salim, ya aka baka haɗa da nan baga fili da ta ci?
Ai na so duka in haɗa ɗin, sai wani ya ce min wai iyakacin nan ne naka, can haka ba naka ba ne.
Ji wani shagen ne ce haka?
Haji, da sai dai ka tashi ashe ba kai komai ba.
To daga yanzu duk wanda ya sake ma magana ka ce zai samu ya kware kuma ana ji na?
Duk wanda ya noma ya noma banza. Ko ya noma to wallahi a banza yi, guri dai namu ne.
Mu je ka ci gaba fa.
Yanzu na gane rayuwa ba ta da tabbas, lallai sauyin rayuwa kaddara kuma na karɓa.
To wannan da abin gaskiya ne, a jira ya Islam ya dawo.
Ke yi magafara can. Sakare me kika sani?
To alhamdulillah, gado ya raba kansa. Dama gidan nan ɗaki uku ne da rabi. Su ƴaƴa maza sai su ɗauki ɗaki da ɗaya. Ke da ƴarki sai ku ɗauki ɗaki ɗaya da rabi. Ko ba haka ba Allah ya gabata malam.
Ba raba ne an ga yayi. Shikenan ai mana addu'a.
Salatu da Nabi goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu zama lafiya. Tuna Allah ya raba mu da shi. Fatiha.
Fatiha. Masha Allah.
Ina sauraron ka.
Dama na zo ne domin in maka tuni akan maganar taki da muka yi. Don noman da na yi noman ya yi kyau sosai. Yawa yabanyan sun taso suna da buƙatar taki a yanzu, shi ne na so in maka tuni.
Ban fahimci ka ba Salim.
A dama a yarjejeniyar da muka yi a baya akan dama za ka bani duk da taki idan buƙatar takin ya taso ba?
A'a Salim, ba haka muka yi da kai ba. Ba haka muka yi da kai ba. Yawwa, kai dai kawai ka ce idan kana buƙatar taki a sake sabon yarjejeniya. Ni ɗin nan da kake gani na ba na manta magana. Ban yi tsufa da zan manta magana ba.
Ina.
Idan muka yi magana da kai shekara 10 tana nan a cikin kwakwalwata, ba na mantawa.
Kuma ka manta zan tuna ma.
Da dai kana da kashi 70 kana da 30. Amma yanzu in mun sake sabon yarjejeniya na da yan ɗau 80 in baka kashi 2. Ɗaya da rabi ne ya kamata in baka, amma na yafe maka rabin.
Amma idan aka yi hakan zan samu takin?
A wannan baka da matsala.
Sai.
In dai ka yarda wannan kamar yanzu ne. Eh.
Ita dai ramin mugunta in za ka gina ta gina ta
Shikenan. Na yarda na amince.
Mu dai sai a je a to eh abin nan.
gajere kare da ta yi faɗi.
To shi ke.
Mu
Eh.
Tashi mu.
shuka alkhairi domin mu girbe alkhairi.
Ya jikin?
Jiki dai alhamdulillah.
Jiki da sauƙi.
Ce haka abin mai tsanani.
Wallahi to dai kire abin ya haɗa da jijiya, to shine kafan dai ta ɗan riƙe haka.
To Allah ya sauke.
Amin amin.
To Salim, abin da ya kawo ni dama akan maganar gonan nan. Kaga ga amfanin gonan nan yanzu yayi, kuma kai ga lura da Allah ya ɗora maka. Shi yasa na zo ce to bari in baka shawara, zan nemi ma'aikata su je su girbe wannan noman da aka yi. A kashi 20 da na in baka sai in ɗau kashi ɗaya sai in ba su, kai ka riƙe kashi ɗaya ko?
Haba mai anguwa. Wannan wani irin bakin zalunci ne haka?
Haba baiwa Allah, ke ma mata aure ce, babu ruwanki a cikin wannan sabga.
A'a, in dai haka ne a bari. Ni da kaina zan je gona kuma zan je in girbe amfanin gona.
To wannan dama ai shi kenan.
In ta ruwan.
Dama abin da muke so kenan ai.
Eh, shikenan.
Shi kenan.
Mu je muna zuba ido.
A mudi
Je to wallahi bismillah.
Allah ya sauke.
Bismillah. Muna zuba ido.
Rayuwa ta yi min ɗaci, duniya ta yi min zafi, gashi ban da mataimaki na faɗa damuwa.